المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya shugaba, mahalarta wannan taro da muka saba haɗuwa a wannan waje mai albarka, muka saba haɗuwa don gudanar da wannan maulidi mai albarka, taro wanda muke haɗuwa don nuna farin cikinmu da shugaba sallallahu alaihi wasallam, taro wanda ya haɗa dangogin masoya da yawa, ga jikokin annabi da yawa, kowanne na yi masa sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka, da zarar kaga wannan taron, to ko ba a gaya ma ba, ka san manufa ce ta zaunar da waɗanda suka zauna nan. Da kaga wannan taron, ka san akwai abin da aka nufa za a yi. To abin da aka nufa ɗin ba ɓoyayye ba ne. Nan mun nufi girmama manzon Allah ne, mun nufi girmama shugaba wanda Rabbul Izzati ya girmama shi, ya gaya wa duniya, ya gaya wa al'umma ina cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimake shi ba, to ni na taimake shi, in ji Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi. Maulanmu Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa akramahul maula ajalla karamati. Allah ya girmama annabi, kuma karamar da yi masa ba karamar bace, ba ta tsakiyar ba, babban ma ta gaban ta yi masa. Ya girmama shi, ya girmama shi. Wata girmamawar an fahimta, wata ma ba a fahimta ba. Sannan abu na gaba, Ubangiji ya sanya shugaban ne mahaɗin cin nasara a duniya da lahira. Duk wanda ya ci annabi ba zai ci nasara a duniya da lahira ba. Saboda haka za ka ga ahababu, masoya, kowa yana himma ya matsa kusa da shugaba da me? Da hidima, da ban girma, da ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan sunna da Allah ya ajiye a gaban annabi ta cewa warafa ana laka zikira. Shi shugaba, Allah a sabiƙin iliminsa bai rubuta a shuru kan manzan Allah ba. A bai yiwu ba, ai ba a rubuta haka ba. Wanda ba shi ba ne aka rubuta haka a kansa, sai zamani sai ikuro a kan bawa. Tun ana labarin a unguwan nan an taɓa yin wani mutum mai kaza, mai kaza, mai kaza, tun ana bayanin a garin nan an taɓa yin wani mutum mai kaza, shiru ɗin zamani yana hawa kansa, sai an wayi gari duk wanda ya san sunansa ma ya mutu, kuma an manta da samuwarsa, babu dawowa. Wannan ka'idar tana nan kan kowa, ko malami ne kai, Wata ran sai an nemi wanda suka san labarin kama babu. Ko mai kuɗi ne kai, sai an nemi labarin kama an rasa, wanda isan sunanka shi ma ya mutu. Saraki ne kai, sai an yi haka. Wataran muna zaune da Shehu Ali Harazimi, ya ce idan yake gaya min, yake cewa da mutum zai tunani, iya tunaninsa kaɗai ya isa ya kora shi zuwa ga Allah. Ya ce yanzu misali a garin nan an yi Sarkin Kano Abbas. Sarkin Kano Abbas, ya ce duk sarakunan nan jikokinsa ne. Ya ce amma yanzu babu wani asari ɗaya tak da za ka gani ka ce nasa ne. Ba komai, duk wanda yake raye a zamaninsa yau baya duniya, ba shi, ba shi. Duk wanda ya yi wani zarafi a wannan lokacin yanzu yana ƙarƙashin ƙasa. Shi ne yake cewa, ya ce billahi lazi har gangar da aka buga a lokacin nan ita ma ta mutu. Rigunan da aka sa sun mutu, dokunan sun mutu, shiru ne kullum yake hawa kansu. Amma sai da lojo kaji shi sunansa fa kenan. Yanzu banda annabi waye za a gaya mar haka? Sayyidul wujudi fa, al-wujud samuwa, ba wai mutum ko aljan ko mala'ika ko rawani ko ma menene wannan, kome yana cikin faɗin nan na Shehu Yusuf Nabahani, fauqa kallahu wal baraya wara'u. Allah kaɗai ne a gaban ka ya Rasulallah, wal baraya su kuma talikai duka, wara'u suna bayan annabi. Duk halitta Allah ko me, ko mala'ika ne ko aljani ne ko ma wani irin jinsi ne, tare da yawan kasara, tare da irin wato miza baiwa da take jikin afradu. Wani an kaga baiwar da take jikinsa sai ka gigice. To ko mai ce baiwarsa zero ne shi in ga shugaban halitta Muhammad. Komai iliminsa, komai kyan zatinsa, domin shugabanmu ne kaɗai Ubangiji da itashi zai sa mai suna, ya sa masa suna Muhammad. Muhammad wannan shine annabinmu, wanda shi da Allah ya sa masa wannan sunan sai ya wajabta cewa bai yadda irayu wannan sunan ya nisance shi kamar ƙwayar zarra ba. Da'iman abin yabo ne, da'iman abin yabo ne. Kar ka je gaban Allah ka ce baka san wannan ka'idar ba. Kar ka tafi lahira ka ce ai kai baka san wannan ka'ida da aka ajiye a gaban shugaba ba. Abin yabo ne fi zahir wal baɗi. Allah bai nufi tsarin nizamin kaunu ya shiru a cikin sakan ɗaya ba da sunan manzon Allah ba. Haka wani daga cikin auliya'u ya faɗa, yace yana daga kususiyar annabi wacce take shi a gurinsa, yace ita ce kan gaba, shine ba a yin wani yanayin lokaci komai ƙanƙantar lokacin sunan annabi bai fito ba. Idan duk mun yi bacci, to Allah yana ambatansa, Allah yana masa salati, mala'iku suna yi, salihan bayi suna yi, mumunai suna yi, kullum a haka ake. To saboda haka irin kalman nan da Alƙali Iyad yake faɗa a cikin Ashafa, duk wanda Allah ya rubuta wani rabo na arziki a tare da shi, to za ka ga ya yi abu biyu. Za ka ga farko ya yi imani da annabi, za ka ga ya ƙarfafa annabi, za ka ga kuma ya taimaki annabi. Wannan ukun, in dai Allah ya rubuta ma babban rabo, billahi lazi sai an ga ukun na tare da kai.
Na farko, imani da shi, ka yadda da shi. Abubuwan da imani da annabi yake nema a ga duk sun tattara a gare ka, su zo su kewaye ka kuma ka ɗabbaƙa su. Sannan kuma sai ka ƙarfafe shi, ka ƙarfafa annabi. Me ya ƙarfafa shi? Ka ƙarfafa addininsa, ta'alim da manzo Allah ya zo da su a ga sun lulluɓe ka. Sannan kuma ka taimaki annabi, ka taimaki shugaba, ya zama lamarinka kaf, gabanka da bayanka sai shi. Sannan Alƙali Iyad ya ce duk mutumin da Allah ya rubuta tsiyacewa ta dole a tare da shi, sai ya ce sai kaga ya kauce wa annabi, sai ya ƙi yadda da abin da annabi ya zo da shi. Kuma ayoyin da Allah yake so a gani a zatin annabi shi ba zai gansu ba, ba zai gansu ba, ƙwarai ba zai gansu ba. Kuma wannan babu hijabin lokaci, babu hijabin guri. An samu waɗanda a zamaninsa ga su gashi yana cikin yin rabo suka ce da shi ittaqillah. Mutum ne fa a gabansa, shugaban ma yana gabansa, ya ce wai shugaba ya ji tsoron Allah, wai a sake wannan rabo, shi rabon bai daidai ba. Kamilu Zati ya ce wai hak, ce kai canka, faman ya adilu illa ma adil, za a samu mai adalci a duniya in ban yi adalci ba? Inji shugaba. Ai wannan sai dai a kashe shi kur. Yace ta yaya za ku kashe shi? Ya faɗi wannan a zatin nawa daga yau kuma ya ƙare? Ba zai yiwu ba. Ai sai ya jage za wannan. Wannan bala'in nasa ya fi ƙarfin daga nan ya mutu. Eh, akwai tarago dogo da aka samar wanda suna nan za su shiga cikin taragonsa. Ka yi ƙoƙari kakka shiga, kakka shiga wannan taragon. Eh, babban nasihar da za ka yi wa kanka kenan, kar ka shiga. Ya ce amma me ya ce? Cewa yi ittaqillah ta jawo bala'in da ba zai iya da shi ba. Amma kuma ga ƙur'ani na ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Kaga ashe manufofi sun bambanta, maƙasidu sun bambanta. Ta ce ai a karatu ne na gano wannan manufar ba ta da kyau, ba san shugaba ba. Eh, sai an bi shi da kyau, sai mutum ya roƙi Allah, ya yi kuka a gaban halara, ce Allah ka taimake ni, ka bani muwafaka in dace da sha'anin annabi. Amma da wannan lissafin naka ba za ka iya da shi ba, ba za a iya da shi ba. Lamarinsa ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam, sai imani. Shugaba abin al'ajabi ne. Shehu yake cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib, sha'anin annabi abin mamaki ne. Wa ramzuhu ramzul habib, alamun duk da suka kewaye shugaba ramzul mahabbati ne, rumuzul mahabbati, san Allah. Allah ya bashi habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ta wa nayyaba. Shine ma'ana habahu. Allah ya ɗauki komai ya bashi, komai na Allah ina gurinsa. Wa ajdahu, ya kuma mai ta goma shi, ya ɗauko abin da lissafin ɗan adam ba zai iya ba ya kuma bashi. To.
Kuma ƙarshe sai aka ce wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya, ya ɗauki zatinsa can ya kai shi zuwa alhadratul aliya. Yanzu ɗan adam, dan Allah, lissafi ta ya za ka yadda lissafi ya ƙwace ma baka shiga da'irar imani da shugaba ba, da'irar sallama mar? Yanzu baka shiga nan ba, kai ka yadda an yi Isra'i da annabi, ko ka yadda ya hau tsani idan ba a ɗauke ka an dilmiya ka a kogin haske ba? A sai dai ka ji kamar labarin tatsuniya ake ma. Za ka yadda ya shallake sammai bakwai a cikin dare, a cikin lahaza, 'yan mintuna ya ji ya dawo? Kuma gashi nan zance ne kalamun kadimun laisa harfan wa innahu la wahyun wa baril alamin mushiru. A cikin Qur'ani ne ya subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. A wannan daren ya tashi daga masallacin Makka ya tafi masallacin Qudus. Masallacin Qudus tafiya mai zumma. Su Qurayshawa idan za su je can kwana 40 suke a hanya ba su je ba. In sun gama abin da za su suka dawo, sai an kwana 40 ba su dawo gida ba, suna tafiya. Ma'ana kwana 80 suke yi a hanya. Kamilu zati da isha ina maka, amma da shi aka yi asuba, alfajir ya keto yana maka. Bayan ya yi wannan tafiya wacce ake kiranta al-isra'u, shi ne ƙofa wacce Allah yake so kowane mumini ya buɗe ta ya san annabi ba irin kowa ba ne. In ma baka san kowace ƙofa ba, kana cewa can gurin hadisi ne da'ifi, can bai karɓu ba, can munkari ne, can kaza. A'a, yanzu maganar da ake yi, khaliqu kulli shay'in ne yake magana. Ina cewa subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu, sai ce linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ganin ayoyin Ubangiji daga masallacin Makka zuwa masallacin Kudus. To da ije masallacin Kudus ya gama abin da zai yi, gida ya dawo, Maka ya dawo? Ai ba Maka ya dawo ba. Shiryawa aka yi ci to ai hau sama. Malam, saboda gigitar lamarin nan, a cikin malamai fa akwai wanda suka ce Allah ya zaɓi masallacin Kudus ne domin wai sama daga nan tafi kusa. Wallahi ba ku gane ba. Allah ya sa malaman da suka ce wai daga nan sama ta ɗan fi kusa da daga ƙasa. Isa aka zaɓi nan ɓangaren ya tafi Isra'i ta nan ɓangaren. Shugaban wani mawaƙi namu na Hausa, sai na ga kamar ya mafi malaman nan azanci. Ya ce ba doguwar tafiya ce ba, don shi ba ta yi masa nisa ba, kuma ban kira ta gajera ba, kuma ba tsaka-tsakiya ce ba. Ilimin hakika sai Allah. Wani mai hikima ne faɗa.
Yana da balaga.
A gaga yana da fasaha wannan. Ni na ga yarin jayi malaman can ba. Kwa ce wai ta ɓangaren Iraki ne sama tafi sama tafi kusa? Ka san sama kuwa? Ka san nisan saman nan? Saman nan nisanta na lafiya ne? To ya je Kudus, daga nan sai Mi'raji. Mi'raji san ba a yi zancensa a suratul Isra'i ba. A inda aka yi maganar Mi'raji shine a suratul Najm, a cikin wan najmu iza hawa ma dalla sahibukum Wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Ce ma kazabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Allah ya karya al'adar ɗan adam a nan gurin. Allah ya yi wa ɗan adam kwankwatsa a gurin nan. Ce mai yake afatumarunahu ala ma yara. Gashi kuma an gaya maka abin da kai ka san an fita daga da'ira hankalinka, an fita daga da'irar iliminka da ganewarka, amma Allah tambaya ka yake afatumarunahu ala ma yara. Kuna da kokonto ne akan abin da yake gani? Idawo ina gaya ma ma zagal basaru wa ma daga. Idawo ya kuma fito ma da abin ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wannan annabi da babban sha'ani yake. Wannan suratul Najm ɗin nan a cikin Qur'ani fa take mala, zancen Allah ne. Yanzu wannan da iyaka lissafin kwakwalwarmu za ta gano, za ta gano, amma sai idan ta cuɗanya da ilimin haske. Haske Isa ya ce kai masalati da yawa, ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi. Haka Allah ya ce ku yi masalati. To guda nawa? To abin ya fi ƙarfin guda nawa. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, har wannan nuraniyar ta zo ma. Za ka ji ya ce shi abdu ne, shi annabi. Akwai iyakokin ubudiyarsa. Za a ce shi nabiyu ne, zai ce shi rasulu ne, zai ce shi ummiyu ne. Yanzu ai ka ga misali, idan ka ɗauki Dala'il Khairati, za ka ga mai dala'ilu ya kawo sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda 200 da guda ɗaya. To wannan hadis, wannan sunaye guda 200 da guda ɗaya, ba fa wai shata kurin ya yana cewa nan ma sunan annabi ne kaza, sunan annabi ne kaza ba. A duk daga cikin nususu ya ɗauko su daga kitabun lahi da sunnatu rasulillahi. Kuma kowane suna daga cikin sunayen nan guda 201 fassara ike yi ga Muhammadu. Wannan shine liman a cikin sunayen annabi, sunansa Muhammad, abin yabo, abin yabo. Shi sa don ya ƙara ƙarfafa wannan sunan da ya kewaye da'iratul hamdu ce ai. Dan ba shine Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Rawdatul Muhibbina, a cikin Jala'ul Afham ne. Sakhawi ke cewa zaka ga shugaba sunansa Muhammad, sai kuma ga littafinsa ya fara da alhamdu. Hamdu da Muhammadu 'yan gida ɗaya ne. Sai kuma ka ji sunansa Ahmadu a cikin littafin. Aka ba shi a tuta mai suna Liwa'ul Hamdi, aka ba shi wani mukami mai suna Al-Maqamul Mahmud, aka ba shi al'umma Hammaduna. Yace to yadda ka ji hamdun nan ta kewaye annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiyan magana a haka Allah yake so bayi su dinga kallonsa. Idan ba a gan shi a haka ba, an wa Allah laifi. Isa kai tsaye ya gaya mana, ya ce ga yadda nake so ku dinga kallon annabi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita.
Wa yusallimu taslima. Na ma a ce musulmi mutane za a ɗauko waɗannan abubuwa kowa ya sa su a gabansa. Ina ma a ce maluma za su mai da hankalinsu a kwanakin da suke fassara wa mutane ayoyin Allah, irin kwanakin azumi da ire-irensu, a dinga ɗauko waɗannan mashahidu ana jan numfashi a kansu, ana nusar da mutane su fahimci sha'anin annabi, su gane shi. Idan suka gane shi, a nan za su dace da Allah. Allah ya yi shi, ya sa masa wato harasa wajen hiɗaba da annabi. Amma kaga galibin mutane wasu wallahi ba su ankara da haka ba, ba su ankara da haka ba. Wani ma ya ga carbi a hannunka ya ce, "Wa me kake yi da shi ne? Eh, me kake yi da shi?" Wani ya ce, "Salati nake yi." Abin nan yake faɗa mana, yake cewa sai wannan da yake gaya masa ya ce, "Ba ɗaya ma ya isa, in kai ɗaya ba yake nan ba, ka yi ɗaya kurun yadda carbin ma ya isa." Ba sa yin salati. To wannan ya taso ko ya samo asali ne ta mahallin fahimta da gane yaya shugaban yake a gurinmu, ya ike a gurinmu, ya muke sansa, ya muke jinsa a cikin zuciyarmu. Shi dai da Allah yi shi, kamar yadda na faɗa yanzu, Allah ya faɗa nassan a cikin ayoyi masu girma, cikin ayoyi masu girma. Kuma ina gaya wa mutane wani abun mamaki. Akwai abin da ake kira al-ihtimam, shine kana so ka faɗi wata kalma ko kana so ka faɗi wani zance, kamar yadda mu muke yi galibi idan a cikin sha'anin lakcoci ko a cikin karatu akwai wata nukuda da kake so kai magana a kanta. To mutum ya dinga ƙoƙarin yadda zai dinga raɓawa, ina kewayawa, ina kewayawa saboda mahimmancin wannan maganar har sai ya zo kanta. To himmantuwa da nukuda kenan. To wannan ba a samu wanda i haka ba mutlaƙan sai Allah akan Annabi Muhammadu. Malam yana tsakiyar bawa mutane labarin mutanen Annabi Musa, yana ta bawa mutane bayanin mutane, yana ba su labarin Annabi Musa da mutanen Annabi Musa. Malam ba abu wani labari ba, ba abu komai ba, tsakiya cak Allah ya dakatar da wannan zance, sai isa ko zancen kamilin zati yake nufin mutane su fahimce shi da kyau. Da i gama abin da yake so ya faɗa, sai ya koma kan wancan labari da yake bayarwa, wanda ya isa daga ayar Allah. Ubangiji ya gaya mana tun da i fara cewa waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ko wannan magana ce, kisar Annabi Musa ce. Ana tafi, ana tafi, ana tafi, ina bayanin Annabi Musa da mutanensa, har aka zo kan waktub lana fi hazihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayka. Ko qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasa'aktubuha lillazina yattaquna. Inji Allah, rahamata na yanke hukunci akan mutum uku zan karar da ita, akan mutum uku zan zuba ta. Na farko, allazina yattaquna, ko masu tsoron Allah, wa yutuna zaka, da masu ba da zakka, Wallazina hum bi ayatina yuminuna, da wa'anda suka yi imani da ayoyina. Allah ya ce su zan tabbatar wa da rahaman nan tawa. To ya Ubangiji, suwaye allazina yattaquna? Suwaye allazina yutuna zaka? Suwane ne allazina hum bi ayatina yuminuna? Suwaye? To duk ba su yake nufi ba, kuma shi annabi yake so ya faɗa a gurin. Sai ce allazina yattabi'una rasula, eh, allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiya allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. An yi dogon zance da Allah ya ce da manzan Allah al'ummiyu, me yake nufi? Al'ummiyu, ka san wasu cewa suke yi mai magana da yaren mahaifiyarsa. Wasu su ce al'ummiyu wanda baya rubutu baya karatu. Wasu ma fassararsu da bata da daɗi sai su ce wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Nan kuma ba ku daidai ba. Gwara wanda za su ce baya rubutu baya karatu, inda a cikin Ashafa akwai gurin da annabi ya yi bayanin yadda ake tsara karakta ta kowane harafi, yadda ake rubuta shi. Amma shi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Ummi kenan. Sai Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Wannan shine manzan Allah. Sai Allah ya ɗauki duk abin da ka sani a duniya, duk wanda yake wa manzan Allah rashin ladabi ta wannan ɓangaren, ya shirya sai ya shiga wuta. Ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Kaga sai ya ce ya amuruhum bil ma'rufi ko wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Yanzu iya hudun nan ba su ne shari'a ba, su ne addini ai. Yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Sai Allah kuma ya ce a duniya ma shine bangon da su jingina da shi. Sai ya ce wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Allah ya gaya mana cewa komai a duniya annabi ne ke wa mutane. Ba a samu komai na addini da na duniya ba sai ta gurin annabi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu. Allah, ka ji ko? Suka bi hasken da muka nan. Allah ya ce nassan Alqur'ani haske ne. Wattaba'un nura allazi unzila ma'ahu. Annan Allah ya ce da wannan hasken da muka saukar tare da shi, shine manzan, shine Alqur'ani. To shi kansa manzan Allah, shi ma Allah ya ce shi ma haske ne ko? Isa a dinga izina ga ayoyin Alkur'ani. Kaga a wani guri sai Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ya ku ahlal kitab, ga annabi na nan ya zo. Kaji fa, waye annabin ahlal kitabi ne? Ba Annabi Isa ne da Annabi Musa ba? Ya dunkule su a guɗe yana cewa qad ja'akum rasuluna, ga annabi na nan ya zo. Yanzu Annabi Musa yake nufi ko Annabi Isa? Duk ba su yake nufi ba, yana nufin manzan Allah ne. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. To kaman yayi shiru sai ce qad ja'akum minallahi nurun, ga fa babban haske na da na ce da ku rasuluna ko To yanzu ba rasuluna zan ce ba. Qad ja'akum minallahi nurun, ga wani babban haske nan ya zo, wa kitabun mubin. Amma tare da shi kuma akwai littafi ba. In kun ga ba ku gane hasken nan ba, ku shiga cikin littafin nan za ku gane kowa shi. Qur'ani shi ya zo da bayanin annabi. To yanzu Qur'ani haske, manzan Allah ma haske. An san dalilin haka? Dalili saboda ba wanda ya isa ya ɗau Qur'ani in ba manzan Allah ba. Shi Qur'ani Allah tunda ya siffa Allah ne. Kaga wani abu wanda yake madi irin wannan kasifi ba zai iya ɗaukan Qur'ani ba. Isa ma kai tsaye ya ce law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Dutse komai girman sai ya ɗaukan Qur'ani, Allah ce in na ɗora mashi narkewa zai yi. To waye ya isa ya ɗau Qur'ani? Yace zan gaya muku, ɗaukan Qur'ani sai nuru. Yace Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqaddu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Yace me? Kaji fa. Yanzu ka gane mashhadan annabi a nan? Nurun ala nur. Ce ba sai ga manzan Allah ya bayyana a duniya kuma ya ɗau Qur'ani ba. Kama haka Allah yake so ya faɗa. Ya ɗau zancen Allah ya tsaya kyau. Amma ga shi ana cewa inda an ɗora wa dutse komai girmansa in aka ɗora ma Qur'ani ya dandake yanzu. Amma sai Allah ya ce, amma fa kuma abin sai Allah ya ce ya hadillahu linurihi man yasha'u. Annabi sai Allah ya ga dama sai ya sa ka dinga jinsa a zuciyarka, ya shiryar da kai zuwa gare shi. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. To idan baka samu hasken nan ba, to a cikin duhu mutum yake. Isa ya ce gaba ya ce zan buga misalin waɗanda ba su samu rabo a cikin nuraniyar manzan Allah ba. Ce auka zulumatin. Kuma abin mamaki duk fa a suratul nuri ne fa aka yi wannan. Ko? A dai sura hasken ne. Ce auka zulumatin fi baharin lujiyin yakshahu maujun min fawqihi maujun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To ka samu hasken shugaba ɗan uwa. Eh, ka rayu a doron ƙasan nan ta haisiyar da Allah yake so ka rayu don ka je lahira ka tarar zuwanka yayi daidai. Akwai waɗanda za su je lahira, malam, suna zuwa sai su tarar da kamanga. An san kamanga ko? Sai dattijan nan ne suka santa. Mutum ya tafi da kaya niki-niki, ya je kuma abu ɗaya a ciki ba zai amfani ba. Ka kuma an halaka. Gabunu kenan. Sai Allah ce zalika yawmut tagabun, ranar kamanga kenan. Akwai wanda za su je da su ce wai na aikin da muka yi, Allah ya ce wallahi babu, babu, domin ba ruhi a cikin aikin. Shi aikin sai mai ruhi Allah yake karɓa. Annabi shine ruhin kuwa, shine ruhin aiki. Allah ya kara masa tsira da aminci. Yasa mutlakan ya faɗa ya ce wa inna ma tusaluna fil qabri anni. Eh, in an shiga kabari ni ne dai za a tambaye ku. To da Allah kowa ya ƙoƙari wajen ba wa manzo Allah haƙƙinsa. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi Wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Soyayya ce wasiɗar da za ta sada ka da annabi. Wani sai har ma an taɓa cewa, malam, ba wani maganar soyayya da kuke cewa, biyayya kawai ita ce soyayyar. Muka ce ƙarya kuke yi, ba haka ba ne. Biyayya daban, soyayya daban. Tunda dai shugaba ne ya bambance su. An kawo mutum ya sha giya. In shan giya soyayya ce? Allah ya ce ka sha giya, ya je ya sha, aka zo aka yi masa, har ka kuma ya ce ba zan kuma ba. Kake gari ya gashi yana maya. Aka kuma kawo shi gaban shugaba, aka kuma zane shi. Kar ka kuma, to ba zan kuma ba. Gobe ma ya gashi yana maya. Aka kuma kawo shi, ce kai dai la'anin nan. Shugaba ya ce kar ka kuma la'antarsa. Baka san yana son Allah, baka san yana so na ba. Ta yaya, ina ruwanka da giyar da yake sha? Za ka la'ance shi? Baka san yana so na ba? Wannan gwal ɗin tana cikin zuciyarsa. Saubana ya zo, shugaban talikai ya tambaye shi, me ya same ka? Baka da lafiya? Ki ya Rasulallahi, wallahi lafiya ta kalau. Ce wannan larura da kake gani a jikina, ina bushewa, ina ƙeƙashewa, kawai rashin ganinka ne yasa. An na tafi, rashin ganinka ne yake sa duk jikina ya koma haka. Saboda ba na san in buɗe ido in ga ban ganka ba. Li ajalil mahabbati. Yace to kuma babban tashin hankalin shine wannan larura da kake gani na da ita, na ƙare, na zama ba a gane jikina ɗin nan, tunawa nake yi akwai ranar da zan mutu. Idan ina nan watakila akwai ranar kai kuma da za ka yi wafati. Za dai mu rabu. To kuma in an tafi lahira za a tafi. Idan an je lahira ban kai mukamin da zan ganka ba. Yace in an shiga aljanna ma ba zan ganka ba. Wa in dakhaltu ala araka. Na san yadda kake nan, kawai kyauta ce dai aka ba mu. Ya mu wallahi ka je lahira ba zan ganka ba. To shi sa ba ni da wani daɗi da zan ji irin in zo in sa ka a gaban ta kallon ka. Daga nan sai hali ya kama shi, sai ya tafi yana kuka. Sai ga wahayi saboda aikin mahabba malam. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sai shugaba ya ce a je a kira shi.
Madalla.
Aka kira Sauban. Ke kaji abin da ya faru. Allah ya ce yanzu ka kwantar da hankalinka. Idan an tashi lahirar ba za ka zama baka ganni ba. Ke in dai tun da kana so na ɗin nan kana bi na, to in an tashi alkiyama, saboda soyayya ta da take kirjinka, kai ba annabi ba ne, amma an tashi cikin sa annabi Ibrahim za ka gani. Kana kewaye.
Allahu akbar.
Fa ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim. Yace me? Minan nabi'ina. Malam, kaji inda muhabba za ta kai ka. Minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Yasa sha'anin annabi fa ba wasa ba ne jama'a. Lamarin nan waɗansu suna kallon su kaman kusa ne, ba kusa ba ne, nisa ne, kuma tsada ce mai ƙarfi. San annabi idan ya same ka, to ka shiga duniyar gaskiya. Amma in baka shiga nan ba, har yanzu a duniyar wasa kake. Dan Allah ya ce kadai duniya ba komai bace sai ƙaramin wasa da kuma babban wasa. Wannan kowa ya karanta Qur'ani. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Ko? Ba kuma abu ɗaya ba.
Allah yake faɗa. Duniya wasa ce. Kuma dan Allah ka tsaya ka koma gida ka zauna kurin kan kai bacci, ka jefa ƙwaƙwalwarka cikin duniyar tafakkuri ka gani. Ka kalli duniya da kyau. Za ka ga tafiyar ɗan adam lallai lalibe i samu inda haske yake. Don ku wasa ne wannan. Wasa ce. To shikenan sai a ce da Allah, to yanzu a cikin wasan kawai za mu rayu mu mutu? Ya ce a'a, ai akwai inda kuma ba wasan ba. To ina ne ba wasan ba? Ya ce gashi nan zan aiko muku. Ne qad ja'akum minallahi, a ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga alhaqqu nan ya zo, zai kuma sauka a duniya. Ina cikin duniyar amma shi ba wasan ba ne shi. To in dai ba ka son wasan nan, to ka biyo nan. San annabin nan ya shiga zuciyarka, ka ji ɗanɗanansa na haƙiƙa, ba kowai na baki ba. Wannan mahabbar da su sahabbai suka yi mar, kaga ai ba ta baki ba ce. Wannan almahabbatul haƙiƙiyya kenan, soyayya ta haƙiƙa. Mutum zai tafi Madina, zai bi manzan Allah. Madinan nan fa ba fa gadon kai za shi ba, tafiya ce daga nan zuwa Lakwaja a ƙafa za ka tafi. Kuma duk ran da ka sauka ka kalli filin da yake Jidda, za ka ga dai ai fili ne kawai babu bishiya ko kaɗan, wadin gairu zizar'in. To haka suke yankar hanya, su yi ta tafiya, su yi ta tafiya. Me yasa? Saboda wannan mahabba ta hakika ce ta same su. Za su je su sadu da annabi. Suhaibun Rumi suka kama shi, ce ba inda za ka, ba za ni ba, ce wallahi ba za ka fita ba. Me yasa? Saboda kai mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne babba. Ya za ka yi ƙaura ka gudu da dukiya ka taulauta ƙasa? Me kuke so? Suka ce dai ka kawo kuɗin nan. Ku zo mu je nuna mu. Ce ku tone nan gurin. Suka tone, suka ɗebo dukiya dukiya. To wannan duttawa ce na ban mu. Ku zo mu je wani gurin ma. Duk sai da in nuna musu abin da ya mallaka a ran nan, da duk ku kwashe su. Amma abin da nake so, ku buɗe min hanya kawai in kama hanya in tafiya. To ina ɗan abin da zaka sayi ruwa a hanya, ba ruwansa da wannan. Shikenan daga ran nan bai ƙara jin motsin wannan kuɗin ba. Ita fi Madina. Malam kafin ya isa sai da Allah ya kuma malaika Jibril ya gawo manzo Allah. Ga Suhaibu nan zai dawo. Suhaibu yana zuwa, manzo Allah ya ce kar ka damu, wannan cinikin da kuka yi da Allah kai ne da riba. Saboda Allah ne ya faɗa. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Saboda haka lallai yan uwa mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Babban saƙo na izuwa gare mu. Babban saƙo na izuwa gare mu. Mu ɗauki halayen annabi su zama tufafin da za mu lulluɓe zatinmu da shi. Mu so juna saboda Allah. Ma'abota haƙoƙi mu ba su haƙoƙinsu. Sannan ɗabi'o'in annabi su zame mana gabanmu da bayanmu. Wa'annan ɗabi'o'i da annabi ya zo da su, su ne babban jarin da ɗan adam zai rayu da su a duniya. Na yawan faɗa, manzan Allah ya yi kyauta a duniya, ya yi kyauta. Ka fara yin kyauta ka gani. Tun kana irga abin da kake samu, sai ka daina irgawa. Sai an kai jallin da kai baka san mata ina kake samu ba. Sai dai baka shiga nan ba, ko kuma can ba a yi maka mauhiba da wannan. Amma kana wata rana na faɗi kisa Ina zaune kuma wannan hadisin na karanta na kyautan manzan Allah. Ina ta tunani, sai wani ɗan uwa ya zo ce lahi abubuwa sun lalace. Wata ‘yar uwa ta zo, ga bikin ‘yan nan ta zo, kuma ni ma ‘yata ce malam. Za a yi bikin nan ba komai yanzu. Malam, sai na ji zancen shugaba ina kaiwa a zuciyata. Wannan hadisin dai ina dawo mun. Ni to ki je an jima ga nan zuwa. Aka sa mun wani ƙarfi a zuciyata. Na ɗebi kuɗin nan na je na kai mata. Ina tafi zuciyata ta ɓangaren shaiɗan ɗin yana cewa zero fa za ka dawo. Ni kuma sai in ƙara sauri. Da na yi sa'a ɓangaren hasken yana iza mun. Na ƙara sauri. Ce hakan za ka tafi? Ce hakan zan tafi wallahi. Na je na miƙa mata. Ce ta fashe da kuka. Ni kenan sai na dawo. Ai malam, ko awa 2 ba a yi ba, ke da aka bani ninki 10 na wannan abu yadda shugaba ya faɗa. Ta wata sigar da Allah ina kunna mun fitila cewa ci gaba da koyi da annabi. Malam, wannan shugaba ba abun wasa ba ne. Ba abun wasa ba ne. Abun girmamawa ne. Abun tsarkakewa ne. Babu wasa a tare da shi. Duk wanda ya shiga da'irarsa ya tsira. Wallahi. Kuma har yanzu abin a haka yake. Saboda haka babu abin da za mu yi sai tsananin ƙauna da mahabba da soyayya zuwa gare shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Lokaci ya yi ƙwarai wadda yanzu kaga kafirai sun gama shiri yau. Duk wanda yake sha'anin da'irar manzan Allah, babban burinsu su ga baya duniyan nan. Yau aikin da kafirai suka sa a gaba kenan. Yau yaƙi da addinin annabi shine rigarsu, shine wandonsu. To babban abin da za mu shagalta da Allah, mu shagalta da annabi. Mu shagalta da annabi. Mu ɗabi'o'in da shugaba ya nuna mana mu riƙe su. Wannan al'amura da suke zuwa har Allah yake ba mu cewa wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Babban haɗari a ce ɗan uwa yana neman halakar ɗan uwansa. Wannan akwai haɗari a cikin lamarin. Ɗan uwa baya neman wa ɗan uwansa salama. An shiga uku, an shiga halaka. Ya zama wajibi san annabi ya mana tasiri, ya mana aiki ta hanyar yafiya da haƙuri da juriya da kau da kai daga dukkanin damuwa ta fili da ta ɓoye. In muka samu haka, mun samu kusanci da manzan Allah. Sannan mu zama taurari a wajen yi masa salati. Babban kenan. Kullum ka dinga yi wa annabi salati, haske zai dinga shiga zuciyarka, haske zai dinga zuwa gurinka, ko ka sani ko baka sani ba. Jiya na gaya wa 'yan uwa a Zaria da muka je, wani ɗan uwa ya rasu, sai na je zan yi wa mahaifinsa gaisuwa. Da na je sai mahaifin nan bayan duk an yi gaisuwa sai ya ce da ni in shigo. Na shigo wani ɗaki, ya zo ya zauna, ya ce a kirawo 'yan uwan yaron nan. Suka shigo suka zauna, ya ce a kirawo wani, a kirawo wani. Duk na ga ana ta kiran mutane, wasu ma na ga duk ne musu gaisuwa a waje, amma ya ce duk su shigo. Suka shigo aka zauna. Ce malam, za a yi bayanin abin da ya faru na mutuwar yaron nan. Shi yaron nan farko ba da aiki sai wa annabi salati.
Shi wannan wanda ya rasu ba shi da aiki sai yi wa manzan Allah salati. To shi kenan. To kuma dab da zai rasu ɗin nan sai ce cikinsa ne yake ciwo. To sai aka tafi asibiti. Da aka je asibiti, likita ya ba da test da za a yi da ɗaukan hoto, aka duba ciki, ya zama akwai larura a cikin cikinsa. Likita ya ce za a yi mai aiki. Aka yi aiki, aka cire wannan ciwo. To da likita zai fita ya ce to kar kuma ya farka daga in ya farfado a ce za a ba shi ruwa ya sha. A dakata, akwai iya lokacin da za a ba shi saboda ciwon kada ya zama ya tabu. Suka ce to. To suna jiran ya farfado, yana farfadowa sai ya ce ruwa, ruwa. Ai likita ya ce ka a baka ruwa. Hankalinsa ya tashi, ya ce yanzu a haka ne zan ƙara wani lokaci ban sha ruwa ba. Tun yana cewa su ba shi ruwan na ya kama kuka. Su ba shi ruwa, ruwa za ta hallaka shi. Shikenan sai shi ɗaya daga cikin 'yan uwansa sai ce wallahi saboda tausayi, ce wallahi fita zai siyo ruwan, ko ciwon zai lalace sai ya ba shi ruwan. Sai ya fita ya tsallaka ya je siyo fiyawoka abin nan irin na roban nan. Da isiyo ya kawo, yana shigowa ɗakin sai ga kuma wancan hali na majajjawa da yake da kuka, sai ta rabban da murmushi da annashuwa kuma ba abin da yake. Ya kai da kake ta kuka a kawo ma ruwa, ga ruwan na kawo. Sai ce na ƙoshi, na ƙoshi. Sai ce me ya faru? Sai ce ai kana fita daga nan ɗakin sai na ga manzan Allah tsaye a kaina. Sai ya kama kaina nan gurin, sai ya ɗaga kaina, sai ya bani wani ruwa na sha. Sai yanzu ba abin da nake sha'awa a duniya, kuma ma ina ganin yanzu ciki na ba zai ƙara karɓar komai ba, don lokacin tafiya ta ma yayi. Ba a ƙara awa ɗaya ba kuma ya ƙaura ya tafi yara. To kaji an samu nasara. Kowa da irin baiwarsa da Allah ya bashi. Nan muka yi masa addu'a kuma muka tashi. So da haka lallai yan uwa, babban saƙon da wannan majalisi namu yake bayarwa shine sha'anin annabi mu yi shi da gaske, kan mi da wasa, mu sadar da zumunta. Waɗanda mahaifansu suke nan a duniya, kar su yi ƙasa a gwiwa, su koma su yi hidima. Mahaifiyarka tana nan, mahaifinka yana nan a duniya, to ka tafi ka je, akwai wata mashhadi na annabi da za ka samu a gurinsu. Ka bi su, ka girmama su. Iyalinka suna nan, matarka, akwai mashhadin annabi da za ka samu a tare da ita. Don ya yi magana ranar hajjin bankwana, matan nan kun ɗauko su daga gun iyayensu, da kun raba su da danginsu, kun raba su da komai, kun kawo su gidajenku. To ku yi istausu bin nisa'i khaira, ku kyautata musu, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Da annabi ya zo da wannan, to maza ka kyautata musu. Yan uwanka, annabi ya gaya maka duk fagagen rayuwarka akwai mashahidu da zaka samu na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara tsira da aminci a gare shi. Malam Madaniyu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wannan taro da ya hada, Allah ya karɓa masa.
Amin.
Allah ya kai ga manzan Allah.
Amin.
Allah ya kai ga manzan Allah.
Amin.
Wanda duka suka haɗu a nan, muka haɗu nan ta aziman li rasulillah, Allah ya biya bukatunmu na zahiri da na baɗini.
Amin. Amin.
Albarkar sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan kowa akwai buƙatar da yake da ita gun Allah. To mu yi tawassuli da shugaba, Allah ya bamu.
Amin.
Kamun kafa da annabi, tawassuli. Ka san kwanakin baya can aka dinga cewa ko tawassuli ba kyau. To ina ruwanka da wannan? Mu da makaho ne izo ya ce makanta ta illata ni, ya Rasulallah.
Makanta. Gyara. Ko ba ta inda yau.
Haka nan cak ɗauki.
Batir ne? A kawo? To, Wata za a kawo.
Daga nan ne?
A wani zai sa a can.
Ko a cikin wannan ɗin ne? Mutum ya zo ya ce da shugaba, makanta ta illata ni, ba gani tun da nake a duniya ban taba ganin komai ba. Manzo Allah ya ce a ɗauko masa buta ya alwala. Aka ɗauko buta ya alwalar. Manzo Allah ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. Ya yi sallah raka'a biyu. Makaho da ya yi sallah raka'a biyu juyo, manzo Allah ya ce in ka ji na faɗa kai ma ka faɗa, ce ni Allahumma, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati ya sayyidi Muhammadu. Malam, tawassuli kenan. Me ma'ana inni atawajjahu bika ila rabbika? Manzon Allah ne kuma yake faɗa. Sai na Usman ya ce da aka je ƙarshe, ana zuwa ƙarshe idan sai buɗe, idan sai dawo tas. Tawassuli da annabi ai babban abu ne. Ina tawassuli da shugaba.
Amin.
Duk damuwar mu Allah ya ɗauke mana. Da abin da muke nema Allah ya ba mu. Harkar manzo Allah. Allah ya raba mu da wahalar duniya.
Amin.
Wannan taƙidi da wannan abubuwa da suke shigo mana na kafiran duniya, Allah ka kore su.
Amin.
Allah ka kashe su.
Amin.
Allah ka shafe su.
Amin.
Wannan taƙidi nasu ba shi da kyau ba. Jama'a, ba zuba ido za a yi ba fa. Shi Allah shi almutakabbiru ne. Sai na ji a faru Sadiku ya ce in bawa baya roƙon Allah, shi Allah ba ruwansa, yana kallo sai a yi ƙasa ƙasa da kai, ba ruwansa. Saboda haka addu'a wallahi kan mu batta, domin tun da shi yana da siffar almutakabbiru, ina da siffar aljabbaru, to komai miza da take zatinka ina jira ya ce ka zo ka taimaka mu, sai ka ga ya zo ya taimaka masa. To yanzu ga kafirai sun mana ƙawanya, yanzu suna ƙoƙarin kawo hare-hare. Yanzu fa kowa ya zara ido, me zai faru? Kar ka ji bom ya faɗo a kanka. In bai faɗo kanka bai faɗa kan ɗan uwanka. Kuma a nahiyar mu ta masu la ilaha illallah. Saboda haka ba zuba ido za mu tashi da tsakar dare mu yi addu'a. Ɗan tsakar daren ba ta samu ba, ka tashi da tsakar rana, ka yi ka tsaya gaban Allah, ka nuna masa al'umma annabi fa. Shugaba yana kishin al'umman nan. Ga kafirai suna neman su zo su hallaka mu. To muna tawassuli da ranar Badar, da sirrin addu'ar da ya a ranar Badar, da sirrin abin da ya ce Allah kaka hallakar da mu a wannan guri.
Amin. Amin.
To Allah ka maiwa da kafiran nan sharrunsu.
Amin.
Duk mai goyon bayan su shi ma Allah ka kashe shi.
Amin.
Duk mai goyon bayan su Allah ka shafe shi.
Amin.
Allah ka kai musu bala'in zuwa gare su.
Amin.
Allah ka hutar da al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ka hutar da al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ka ɗauke mana wannan bala'i.
Amin.
Allah kakka jarrabe su da zubar da jinanan al'ummar mu.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mu karanta alamtara kai ba mu buga musu. Sannan muna addu'a ga garinmu Kano. Allah ya ƙara inganta mana wannan gari.
Amin.
Allah ka Dawwamar da zaman lafiya a garin Kano. Allah ka dawwamar da zaman lafiya a garin Kano. Allah, kasuwancin Kano, Allah ka ƙara raya shi. Allah ka kuma raya shi. Allah ka kuma raya shi. Allah, yadda Kano take da sirrika da manyan bayin Allah masoya annabi, to Allah ka ɗauke mata wannan ni'ima. Allah, kasuwancin da ake a Kano, Allah ka ƙara masa ƙarfi. Allah ka jarrabu Kano da lalacewa. Allah ka jarrabu Kano da watsewa. Da dukkan garuruwan musulmi baki ɗayansu. Najeriya ma gaba ɗaya Allah ka amintar da mu. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Makaranta Fatiha hadiya ga manzo Allah.